To ita wannan aiki da ake na SOWASH aiki ne wadda ya shafi abubuwa da dama, amma babban abu shine dama a samo jama'a ruwan sha mai tsafta da kuma ainihin makewayi wadda za su rinka amfani da shi domin a daina ainihin wato ba haya kasa ko ina. To mu a KEPA an ba mu ko maka an tsari ya sanya cewar za mu lura ne da ainihin wato ƙananan hukumomi guda shida. Kana duk ƙananan hukumomin jihar Kaduna suna buƙatar wannan. To amma kullum akan tsari mai kyau kuma ana son tabbatar da al'amari mai kyau, ba a in ka ɗauki abun da ya fi ƙarfinka ko yayi yawa sai ga cewar baka cimma manufanka ba. To mu shi sanya gwamnatin jihar Kaduna da ke akwai tsari akan abubuwan da muke yi, ba gaggawa muke ba, ba sauri muke ba. Kullum muna so ne muga mun cimma manufar a lokacin da ya kamata mu cimma. To yanzu mun tsakulo ƙananan hukumomi guda shida ne, kamar Soba, Sabon Gari, Giwa, sorry, Igabi, wannan Chikun da Jama'a da kuma Jaba. Da nan muka fara. Yanzu haka mun gina wato ainihin wato toilet wajen guda 28 da kuma mun ba da ruwan borehole shi wani guda 28 a dukkan wani guda da na manta maka. Yanzu haka in ka ji guraren za ka sami ainihin wato ruwanmu da muka yi a nan jama'a, makarantu, asibitoci na amfani da shi, domin mun gina ne a makarantu da asibitoci. Amma na asibitin nan ba kawai asibiti ke amfani da shi ba, hatta mutanen gari na amfani da shi na asibitin. To wannan shi sanya aka samu nasara ƙwarai da gaske. So baccin wannan ma yanzu mun riga da mun iyakance, wato mun je mun tantance, mun samu gurare wajen guda 63 wanda za mu ƙara wato yin wasu boreholes ɗin da kuma ainihin wato yin ainihin toilet, saboda ainihin makarantun nan da asibitocin su samu wato yalwa da ainihin wato sararin yin ainihin ba haya da kuma samun ruwa ainihin mai tsafta na sun amfani da shi. Saboda haka insha Allah, alhamdulillah, mu wannan abu ya buƙata biya insha Allah.